A wani ilimi babu natsuwa, ga ilimin babu hankali, an ce mashi daktan ya amsa, wai zai yi tiyata asibiti, da ganin ciwo sai je wuka. Da ganin
Maganar da Kantoman Kano ya kai wa Kanawa cewa asibitin Hasiya Bayero sun ƙwace daga hannun wanda aka sayarwa. Babu shakka tsari ne kawai na burga da neman suna da nuna Kanawa sun shigo, domin kasan an daɗe ana azumin rashin mulki a Kano. Dole ne a yi buɗe baki da burga. Amma dai ba wanda aka sayar wancan asibiti, dama na gwamnatin Kano ne yana hannunta, illa dai ya samu ɗungushen bayani ne ko kuma dai tsarin gilli da bakar manufa. Domin dai za ku ji tsokacin tsohon kwamishinan yaɗa labarai na Kano, Malam Garba, wanda ya tsaya ya tsamo tsantsar zance maganin masu cin mushe bayan.
To amma binciken da muka yi daga ma'aikatar lafiya, tunda abu ne da ya shafi harkar lafiya, sai muka gano cewa a gaskiya ba a sai da wannan asibiti ba. Abin da kawai ya faru shine lokacin da aka
Dan Allah sai ku biyo mu.
Wani ilimi babu natsuwa, ga ilimin babu hankali, an ce mashi daktan ya amsa, wai zai yi tiyata asibiti, da ganin ciwo sai je wuka. Da ganin
Wato ya zuwa yanzu dai ko da ji ko da duba agogo a iya cewa 12 saura kwata na busa kahon tashin kiyama farin jinin sukan toma. Domin kamar yau ne wasu yara 'yan bana bakwai renon tatsotse suke ta gigiwa da firita a Kano da zuwan Kantoma. Sun ɗauka kunnen jaki tsoka ne. Amma sai gashi tun kafin a je ko ina an gane kukan kuda da na sauro a Kano sun yi ɗiban gonar rani a yanzu. Sun shekara a gonar barema, amma dai gashi za su ƙare a ma'auna. Domin wancan tsari na kwamacala da bankaura na bangaje shagon talaka ya isa hujja cewa an kaɗa 12 saura kwata, sai dai a jira tashin wasan. Ko da yake ba wannan magana muke ba, labari na tafe cikin wani sabon series mai takin Gidan Kantoma, wanda za mu ringa haska shi a duniyar sama jannati. Inda aka wayi gari Kantoma ya ja gayya zuwa asibitin Bayero ɗauke da wani bakin gilashin roba na ba sani ba sabo. A wajen yake cewa asibitin Hasiya Bayero da gwamnatin Baba Ganduje ta saida wani ya ƙwace daga yanzu ya koma mallakin gwamnatin Kano baki ɗaya. Allah sarki Abdullahi Abbas, aka yi ta cewa shine aka saida wa kan naira miliyan 6 saboda tsabar sharri. Bayan kuma a zahiri dama wancan asibiti ba wanda ya sayar da shi, har yanzu mallakin gwamnatin jiha ne. Illa dai kawai irin abin nan na mai da ruwa cikin rijiya, amma tunda ana neman burga bari a sake gaya mutanen Kano cewa an ƙwace wancan asibiti, gwamnatin Baba Ganduje bata saida wa kowa ba. Amma dan jin yadda abin yake, bari mu sha labari daga baban labari Malam Muhammad Garba, tsohon kwamishinan yaɗa labarai na Kano amma na wucin gadi, domin babu shakka irin wannan lokaci ma iya cewa shari'ar da ke tafi akwai sauran haske. Kantoma a iya cewa yana dab da ganin duhun damuwa, musamman irin wannan lokaci wanda ta masoyansu suke dama musu kunun kanwa da maɗi sun fara addu'a ta ja'iba da jafa'i. Ga dai kwamishinan yaɗa labarai da bayanin gaskiya al'amarin nan.
To a gaskiya lokacin da muka ga labarin na yawo, mun yi ƙoƙari mu bincika mu ga menene ya faru, saboda ana ta raɗe raɗin an saida da wani, an saida da wani da sauransu. Kuma shi kansa mai girma gwamna da ya je sai yake cewa sun dawo da asibitin da aka siyar. To amma binciken da muka yi daga ma'aikatar lafiya, tunda abu ne da ya shafi harkar lafiya, sai muka gano cewa a gaskiya ba a sai da wannan asibiti ba. Abin da kawai ya faru shine lokacin da aka wato gama ginin asibitin da muka gada daga wanda Malam Ibrahim Shekarau ya fara ginawa da yake hanyar gidan zu, sai gwamnati yawancin kayayyakin da suke wannan asibitin aka dawo da su zuwa wannan asibitin. Sannan ita wannan ma'aikatar lafiya ta ba da shawara cewa ya kamata wannan asibitin a yi mai da shi wato asibiti ne na musamman wanda zai dinga kula da irin abincin gina jiki da yana ɗaya daga cikin matsalar da ake samu da yara yanzu da muke da shi a faɗin jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. To har mai girma gwamna a wancan lokacin ya kafa kwamiti, wanda kwamitin shi kansa sai da ya je ƙasashen waje ya bincike ya ga wani irin asibiti ya kamata a yi a wannan wajen, kuma alhamdulillah ya gabatar da rahotonsa. To amma saboda rashin lokaci ba a samu wannan asibitin ya fara aiki kamar yadda ya kamata ba.
Wannan ya sha bamban da sakonnin da ake taya maɗiɗi da shi cewa an saida wani mai naira miliyan 6 kenan.
Eh, ai har mun yi tambaya cewa idan har an siyar, Ina ganin ba a bawa shi gwamna cikakken bayanin da ya kamata ba. Ka san wani sa'in kan samu ƙalubale wajen gabatar da bayani sosai, shi sa ake so kafin mai yiwuwa manya su magana ya kamata a ce an tsaya an yi cikakken bincike. A gaskiya mu dai a binciken da muka yi, kamar yadda muka samu muka gani, har zuwa 29 ga watan da ya shuɗe, wannan asibitin mallakar gwamnatin jihar Kano ne, kuma ba a da alƙalama cewa ga wanda aka siyarwa kuma ga wanda ya siya.
To kun ji dai mai sauraro, wancan labari dai ma iya cewa irin abin nan ne ba da na yi wake ba na yi harawa. Ka ji dai bayani sala sala, dan Allah kwamishinan yaɗa labarai, idan babu damuwa. Ga wata shawara in zaka ɗauka, tun da ka san marigayi Baban Ladi ya rasu mai makaranta yaƙi da jahilci ta dare. Me zai hana kai ma ka daure ka buɗe makaranta yaƙi da jahilci da za a ringa koyar da bireta girama turancin mai gyaru? Saboda an ce akwai shugabanni masu ƙarancin turanci a garin nan. Domin na je Abuja jiya an yi mini gori wai jagora na bai iya turanci ba, na ce ƙarya ne. Aka kunna min na ji, daga nan wallahi ban sake yin magana ba, sai mun haɗe a shiri na gaba.
A wani ilimi babu natsuwa, ga ilimin babu hankali, an ce mashi daktan ya amsa, wai zai yi tiyata asibiti, da ganin ciwo sai je huka. Da ganin